Akan Gaskiyata, babi na 65. Bismillahirrahmanirrahim. Tana nan tsaye tana saƙa wasiƙar Jakai ya fito, sanye da rigar wanka. Kallo ɗaya ya mata tana tsaye, ya ɗauke kansa. Babu ko kunya ya cire rigar wankan, ya zauna zigidir da shi. Da sauri Aisha ta saka hannu ta rufe fuskar ta gaba ɗaya. Bakinsa ya taɓe. Ya ɗauki body spray ya fesa. Ya saka doguwar farar riga. Sallar asuba ya rama. Sai da Aisha ta ji alamun ya kabbara sallah ta buɗe idonta. Idanu ta zaro waje. Ba tare da ta san maganar ta ta suɓuce mata ba. Ta ce, "La'ila, har ma sallah baka yi ba? Tab, lallai giya ta kai maka. Ai kam tamkar a gaban Baffa aka yi. Sai na faɗi komai kuwa." A tsanake ya yi sallarsa. Ya yi addu'o'i da azkar kamar yadda ya saba, tare da roƙon Ubangiji gafara akan taushe haƙƙin lokacin sallah da ya yi. Bayan ya shafa ya miƙe yana naɗe abin sallar. Ita dai Aisha tana tsaye kanta a ƙasa. Leɓɓanta sai uban zugin azabar zafi suke yi mata. Tana cikin tunaninta ta ji kawai an yi sama da ita. Wutsul-wutsul ta fara da ƙafafu tana faɗin, "Wallahi ni dai ka sauke ni, ni ka sauke ni na ce." Bai kula ta ba ya jefa ta a gado, shi ma ya haye. Nauyin rabin jikinsa ya saki a jikinta. Da ƙyar Aisha ke numfashi. Cikin huci ta ce, "Please, ya Khalil, wallahi kana da nauyi. Kar ka fasa min ciki, Allah kuwa." "Uhum, me kike faɗa ina sallah ɗazu?" Ya yi maganar cikin ɗaure fuska. "Ni fa Allah ban ce komai ba." "Please, wallahi za ka fasa min ciki." "Ya fashe mana, ina ruwana? Ke dai bakinki ba zai bar rashin kunya ba ko? Wai me yasa ba kya jin magana ne?" Tunzuro baki ta yi gaba. "Yo ai dai kai ma ka san gaskiya na faɗa. Wallahi sanda ka shigo warin giya kake. Kuma ba jiya kwalliya ka ci ka fita ba? Ina ka je to?" Kishinsa ya gani ƙuru-ƙuru a cikin idanun Aisha. Tana ba shi mamaki yarinyar nan. Ko kaɗan ba ta tsoronsa. Bai san me yasa ba. Ya dungura goshinta tare da saka yatsansa ya ɗalli bakinta. Da sauri ta dafa bakin tana zubar da ƙwalla. "Shikenan, ba kin ce za ki faɗa ma Baffa ba? Bara na haɗa da punishment ɗinki, sai ki haɗa duk ki faɗa masa. Ya yi min hukunci." Kafin Aisha ta yi wani yunƙuri ya janye hannunta. Kun dai san sauran, ba sai an faɗa ba. Wallahi ya Khalil ya cika wayo. Sai dai kawai ya ce ya kwaso damuwarsa a club zai sauke kan Aisha. Amma yake dojewa. Hankali tashe Aunty Glory ke ta safa da Marwa da waya a hannu. Su Lola sun yi cirko-cirko, kowanne fuska da damuwa. Lynn ta yi ƙarfin halin cewa, "Shin wai Aunty Glo, me ma ya kai Moses Niger yanzu? Bayan kuma an faɗa masa an kama Aunty Ruth a Niger cikin wannan week ɗin?" "Uhum, Lynn, baki san taurin kai da izza irin na Moses ba. Shi ya ɗauki kowa wawa ne. Ranar Saturday fa sai da na sanar masa ya haƙura da zuwa Niger saboda jami'an tsaro suna farautar mu. An kama Alhaji Shasha da yaransa har ma Lazarus. Yanzu haka ma neman Alhaji Barau Modibbo suke yi. Amma sai ce min ya yi su suka so. Shi fa birthday ɗin Joy ƙawarsa zai je. Na ba shi shawara ya biya mata kuɗin jirgi ta zo nan sai mu yi. Amma da yake munafuki ne sai ya zare jiki ya tafi ban sani ba. Ya min ƙaryar zai je America. Yanzu haka cocaine ya siya ya tafi da ita a ɓoye don kar mu sani. Mai ƙwaƙwalwar kifi kawai." Hafi ta ce, "Allah ya ƙara masa. Ni dama su tarwatsa kansa da bullet, jaki kawai." Bessie ta yi dariya tana faɗin, "Amma Hafi ke ɗin muguwa ce." Sarah da Queen dai ba su ce komai ba. Aunty Glo ta zabga tsaki. "Ni fa inda za su kashe man shi daidai kenan. Kun san bakin Moses tamkar bututun mai yake. Da ya ji wahala wallahi tona mana asiri zai yi." Su dukansu kallonta suka yi a tsorace. Lola ta ce, "Mo, ka cuce mu wallahi. Anty, ya kamata ki kira ko Anty Kubura ki sanarwa ko kuma Anty Grace." "Haka ne Lola, Ke ma kin zo da shawara. Grace ta fara kira, amma bai je ba. Ta maida akalar kiran kan Kubura. Bugu biyu ta ɗaga. Bayan sun gaisa ta kwashe komai ta sanar ma Kubura. Hankalin Kubura ya yi masifar tashi, don ita ma jiya da ƙyar ta sha. Wata mota ta yi ta bin ta a baya. Shin wane ne ke musu tsinci ɗaiɗai ne haka? Kiran Hajiya Kultum ta yi ita ma ta faɗa mata. Duk hatsabibancin Hajiya Kultum, matsoraciya ce. Dandanan ta gama rikicewa. Ta saka direba ya kai ta gidansu na Ya Khalil ɗin. Don a ganinta, zancen ya wuce na waya ma gabaki ɗaya. Ido shaɓe-shaɓe da hawaye Aisha ta shiga wanka. Ba ƙaramar mugunta Ya Khalil ya mata ba wajen kusantarta. Sai da ta yi nadamar yi masa maganar shan giyar nan. Ta san bai kamata ta tambaye shi ta wannan sigar ba, amma tana da dalilinta ita ma na yi masa waɗannan abubuwan. Haka ta haɗa ruwa a toilet ɗinsa ta gasa jikinta, don ya hana ta key ɗin bare ta je ɗakinta ta kimtsa. Shi kam yana kwance a kan gado idonsa a lumshe, zuciyarsa fal da tunanin Aisha da ƙuruciyarta. Akwai rashin kunya kuma akwai tsoro. Sai dai dauriyarta wajen karɓarsa yana saka shi jin tana burge shi. Sosai yake jinjina ma ƙoƙarinta wajen karɓar uzurinsa a duk yanda ya zo mata. Yakan ji tausayinta over saboda ta yi ƙarama da yawa. Shigarta bayi ya saka shi buɗe lumsassun idanuwansa. Ya furzar da iska a bakinsa sannan ya sauko daga gadon shi ma. Toilet ɗin ya shiga. Tana kwance cikin ruwa ta rufe idanunta. Kallonta kawai ya tsaya yi, ta ba shi tausayi, yanda take zubar da hawaye har yanzu. Ya saki guntun murmushi sannan ya shiga cikin ruwa. Da sauri ta buɗe idanu tare da zabura za ta tashi. Ya maida ta cikin ruwan, amma bai ce komai ba. Ita ma shiru ta yi ta kasa fitar. Ta koma ta lafe a ƙirjinsa saboda rungumota da ya yi. A hankali yake shafa gashin kanta, idonsa a lumshe. Duk suna cikin ruwan. Ɗuminsa na ratsa dukkan wata gaɓa ta jikinsu. Kusan mintuna 40 suka ɗauka cikin ruwan, sannan suka yi wanka da taimakon Ya Khalil. Ya naɗo Aisha a tawul ya fito. Ita dai ta ma kasa kallonsa saboda kunyarsa. Da kansa ya shirya ta cikin wata doguwar riga brown mai kwalliyar fari dishi-dishi. Ta mata kyau sosai. Har yanzu tana mamakin yadda yake zaƙulo kaya iri-iri yana bata tana sakawa. Ba dai ta yi magana ba saboda tsaro ba tsoro ba. Bayan sun gama kimtsawa, ya buɗe ƙofar. Ai Aisha ta riga shi fitowa ma. Ta tarar Zinatu ta fita, amma an kawo breakfast an jera a dining table. Tana cikin buɗe abincin ya fito dining ɗin ya ƙaraso, ya ja kujera ya zauna. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Haɗa min abinci, yunwa nake ji." Yanda ya yi maganar yana wani cin ɗaci sai abin ya ba ma Aisha dariya. Ta saki murmushin da ya bayyana jerarrun haƙoranta farare tas. Bata ce da shi komai ba ta nufi kicin. Bin bayanta ya yi da kallo, shi ma yana murmushi. Yana kallon sanda ta saki murmushin ɗazun. Bayansa ya jingina da kujerar, ya jawo wayarsa ya kira Tahir. Babu daɗewa ya ɗaga, suka gaisa. Sannu fa da ƙoƙari Jay. Ka ce jiya operation ɗin dare ka fita. Na kula fa, mai email ɗin nan sirrin nan da gaske yake taimakon mu zai yi. Haka ne Tahir. Dama na ce in har muka kama mutum uku a cikin sunayen biyar da ya jero, to tabbas da gaske yake yi. Amma ina mamakin wane ne shi? Me yasa kuma ya ɓoye mana kansa? Haka ne Jay. Wallahi ni ma tambayar da ke min yawo kenan kullum a raina. Amma ko waye ma insha Allah zai bayyana mana kansa, ƙila a nan gaba kaɗan. To Allah ya sa hakan. Amin. To, kana ina ne? Ina gida wallahi. Sallar asubahi ce ta ƙwace min, shine na koma gida na yi wanka na yi. Amma zuwa kamar ƙarfe 1 zan shigo ofis ɗin. Akwai wasu files da na saka ma hannu, please ka ɗauka ka kai ma oga. Kai ma na ijiye wasu takardu ka ɗaga ƙarƙashin files ɗin wanda Yusuf ya kawo min ranar Friday, Na ɗora kwalin pen a kansu. Sai ka ɗauka ka duba su. Idan ka gama, ka ba ma Solomon. Ok, shikenan, sai ka shigo. Ok. Duk a gaban Aisha ya yi wayar. Ji take wani uban daɗi na ratsa ta. Tamkar ta taka rawa don murnar ganin aikin suna tafiya daidai. Lallai buɗe imel ɗin sirrin nan ba ƙaramin sauƙaƙa musu aiki ya yi ba. Allah mun gode maka. Kubura ke ce next, insha Allah. Ta yi maganar tana dariya a zuciyarta. Abincin ta haɗa masa, yanda take komanta cikin natsuwa da jan aji, sai ta burge Ya Khalil ɗin. Har ya shagala da kallonta tun yana waya da Tahir. Har ga Allah yana son mace mai natsuwa. Kai shi har ma namijin yana son mu'amala da nutsatstsen mutane. Sai magana take masa ta gama, amma yana wata duniyar. Cikin mamaki Aisha ta ce, "Na ga ta kaina. Me kuma Ya Khalil yake tunani? Ko har yanzu giyar bata gama sakinsa ba ne?" Karaf sai a kunnensa. Ya fesar da iskar bakinsa, sannan ya kamo hannunta ya zaunar kan kujerar da ke kusa da shi. "Aisha, kalle ni nan." Babu musu Aisha ta kalle sa, amma ba za ta iya jure kallon tsakiyar idonsa ba, saboda ƙwarjinin da ke cikinsa da kamala da natsuwa. Ta janye idanunta a kansa, amma dukkan hankalinta na kansa. "Me yasa kika raina ni wai?" "La, ni fa ba raina ka na yi ba." "Uhum, to meye in ba raini ba?" "Shikenan to, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Idanunsa ya lumshe ba tare da ya sake tankawa ba ya gyara zamansa. Abincin ya ɗiba ya kai bakinsa. Lumshe ido ya yi don daɗi. Ya san dai wannan girkin ko dai Mama ko kuma Anty Mami, don su ne ke ciyar da su abinci mai daɗi da gamsarwa. Ya ɗiba ya kai bakin Aisha. Bata buɗe bakin ba, sai dai ɗago ido da ta yi ta kalle sa, ya harare ta. Babu shiri ta buɗe bakin ya zuba mata. Sallamar su Mufida ne ya saka su ɗago ido suka kalle su. Aliya da Mufida ne, wadda Aliya ta matsa sai an rako ta wajen Ya Khalil ɗin sun gaisa. Shi ne Momi ta saka Mufida ta rako ta. Ya Khalil kallo ɗaya ya musu ya ɗauke kansa, ya ɗibi abinci ya kai bakin Aisha. Ita ko don kawai ta ƙular da Mufida ta karɓa a yangance. Ai kam ba Mufida kawai ba, har Aliya, saƙon Aisha ya iso gare ta. Mufida falo ta je ta zauna, bayan ta gaida Ya Khalil da ko kallonta bai yi ba. Ita kam Aliya dining ɗin ta ƙaraso, ta ja kujera ta zauna. Da mamaki Aisha take kallonta. Ya Khalil bai ma nuna ya san da zamanta ba. "My boy, good morning." Maimakon shi ya amsa, sai Aisha ce ta ce, "To fa, ka ji min wani sabon salo boy kuma? Babbar magana, su Gwaggo daga ina? Don ni kam kin wuce min anty sai dai Gwaggo. Don na kula kin kai haihuwar kamata." Ba ƙaramar dariya Aisha ta ba ma Ya Khalil ba, amma ya dake bai yi ba, sai guntun murmushi. Ya kula yarinyar nan akwai rainin wayon tsiya. Ashe raina shin da ta yi ma ƙaramin alhaki ne? In banda wulaƙanci dai ya za a yi ta kalli Aliya ta ce mata wai ta ma haife ta? Ke, ku ji fa iskanci, har da ma kiranta Gwaggo. Tea ɗin da Aliya ta ɗauka a gabansa tana sha wanda Aisha ta haɗa masa, ya saka shi juyowa ya kalle ta. Ta masa fari da idanu. Janye idanunsa ya yi ya maida kan Aisha, wadda ta cika ta yi fam saboda rainin wayon Aliya. Gashi Aliya ta ƙi tanka maganar da Aisha ta yi mata, amma ita ma sai ta cakuɗa maganar Aishan take yi a cikin zuciyarta. Ta rasa abin da za ta ce ma Aisha ne, shi ya sa ta zaɓi yin shiru, ta share maganar, ba tare da ta maida martani ba. Sai dai tunani take yi akan ba dai Aisha ba ce matar Khalil. Wani tea ɗin Aisha ta haɗa ma Ya Khalil, ba tare da ta kuma kallon ko Aliyar ba. Yau ce rana ta farko da Aisha ta yi masa abu mafi mamaki, wanda bai taɓa zaton tsaurin idonta ya kai nan ba. Duk da hakan ya saka ta kuma burge shi da ƙara ƙima a idonsa, domin ta nuna martabarta ta ɗiya mace mai aure.
Ko da Aisha ta gama haɗa tea ɗin, sai ta karɓi cokalin hannunsa, bai hana ta ba. Ya bata yana mai kallonta da mamaki fes a fuskarsa. To masu sauraro.